Duniya makaranta. Ka yi abota da waɗanda suke farin ciki idan ka aikata abun kirki. In ka yi kuskure su gyara ma, su taya ka murna idan abun farin ciki ya same ka. Kar ka damu idan irin waɗannan abokanan ba su da yawa, domin yau da gobe sai Allah. Rubutu shine wakilin harshe a kafafen sada zumunta. Kai dai ka tabbatar ka rubuta alkhairi, domin sharrin harshe daidai yake da sharrin rubutu. Allah ya sa mu dace. Babu wani maganin farin jini da ya huce ka kwatanta gaskiya, riƙon amana, kyautata mu'amala tsakaninka da kowa. Farin cikinka ba dole sai ya zama farin cikin kowa ba, haka baƙin cikinka ba dole sai ya zama baƙin cikin kowa ba. In dai ka riƙe Allah, to tafiya ta tafi. Ka zamo na kowa, amma kar ka tsaya jiran kowa sai ya zamo naka. Ba dole sai ka yi abun da kowa yake so ba domin ka zauna lafiya. Ka yi abun da Allah yake so, shi ne zaman lafiyanka.
Masu kallon mu da sauran mu, kar ku manta idan wannan bidiyo namu ya burge ku, ku danna mana like da sharing zuwa ga 'yan uwa da amina arziki, kuma muna nan muna dakon ra'ayoyinku. Gode.